Bismillahir Rahmanir Rahim. Shumaya Majnun. Babi na 56. Da lausar gashin nasa da ke watsa ta soma ɗan shafawa. Gami da kafe sa da idanuwanta tana kallon lips ɗinsa. Hakan sai ya tuna mata da baya lokacin da yake fusgar naman jikinsa da zarazaran faratan hannunsa. Haka zai takura kansa waje ɗaya yayi ta cizon lips ɗinsa. Fatar jikinsa kuwa ya maida ita tamkar damage saboda ya kushi. Ko da yaushe ba a rasa jini a jikinsa saboda ba shi da wani buri wanda ya wuce illata kansa. Baya ga haka kuma yana yin komai nasa a cikin yanayi na tsoro, wanda ta san cewar a lokacin shi kaɗai ya san abin da yake ji. Amma ga shi yanzu da izinin Allah kaso 20 a cikin 40 na daga abin da yake yi ya ragu. A yanzu ya daina yakushin naman jikinsa, ya daina son kasancewa a waje mai tsananin duhu. Haka kuma ya daina reacting irin na masu fama da ciwon tsoro. Lallai wannan ma ci gaba ne a cikin rayuwarsa. Hakika zan yi fatan ganinka a matsayin da ya ɗara wannan, mai Amur. Zan yi fatan jin ka da ganinka a wani mataki na daban da ya kasance akasin wannan. Matakin da duniya za su iya fuskantar ka, matakin da za ka iya shiga duk inda kowa ke shiga, matakin da sunan Majnun zai goge daga rayuwarka. Sunan da ya yi ma ƙawanya haɗi da shamaki da samun farin cikinka. A wajena kai kamar kowa kake, mai Amur. Na kasa believing akan cewar kai Majnun ne, domin ban yarda da wannan sunan ba. Ina jin ka kamar ni, haka kuma ina jin ka kamar kowa. Na sani duk wani mutum baya wuce ƙaddararsa. Wannan ma ƙaddara ce, mai Amur. Ƙaddarar da jurewa zai zama alkhairi ga rayuwarka. Ta kare maganar da muryarta wacce ta fi kama da muryar kuka, domin zuciyarta ta riga da ta gama karyewa akan komai. Duk da kuwa tana yin maganganun ne don samarwa kansa ƙwarin gwiwa, amma ita tata zuciyar ta kasa tsayawa da ƙafafuwanta. Hakan ya sa ta lumshe idanuwanta da suka zubo da hawaye. A hankali kuma ta miƙe tsaye gami da zara hannunta da ke cikin sumar kansa. Cikin rashin kuzari ta nufi hanyar fita daga ɗakin nasa, domin ci gaba da kasancewarta a wajen kan iya sanya ta kuka. Wannan ya sa ko da ta fito daga ɗakin nasa, direct ɗakin ta ta wuce, inda tana shiga ta wuce toilet ta ɗauro alwala. Sallan azahar ta tare da zama akan sallaya har sai da aka kira sallar la'asar. Ta yi kafin ta kwanta a ƙasan wajen, har na wasu 'yan mintuna kafin ta tashi. Domin sanin cewar Majid ɗin zai iya buƙatar abinci ya sa ta fito falon. Tunanin yi masa girki ne ya faɗo mata, amma kuma sai ta tuna da cewar ta ga ya sha fruit salad ɗin da Bologna Dawud ya haɗa masa da safe. Ya sha sosai, da alamar a yanzu ya fi jin daɗin kayan fruit akan abinci. Wannan ya sa ta yanke hukuncin haɗa masa fruit salad ɗin idan dare ya yi. Komawa ɗaki ta yi tare da ɗaukar 'yar jakarta ta soma ƙoƙarin haɗa kayayyakin da ta san za ta buƙata. Duk da bata san ya yanayin ƙasar da za su je ɗin take ba, amma ta san ba kowane irin sutura ne za ka sa a can ba. Hakan ya sa ta fi ɗaukar riguna da wandon crazies, sai kuma madaidaitan mayafi haɗi da wasu after dress masu bayyana jiki, da kuma riguna dogaye wanda suka kasance English wears. Shirya komai da ta san za ta buƙata ta a cikin trolin gami da ijiye su a gefe. Kan gado ta koma ta zauna gami da jawo jakarta wacce ta dawo da shi. Hoton nan na Abu da kuma ammanta ta ciro tare da kunna wayarta ta yi snapping hoton, wanda suka fito ras a cikin wayar nata. A take ko ta saka hotuna a wallpaper ɗinta. Inda daga danna wayar tata hoton abban nata ne zai bayyana a lock screen, yayin da a home screen ko hoton amman tata ta sa. Mai da wayar ta ta ijiye tare da kwanciya bayan ta lalubo AirPod ta sa a kunnenta domin ba ta son jin kowane irin sauti. Don haka nan ta ji tana son zama shiru. Shirin da ya ɗauke ta tsawon awanni har zuwa sallar magariba. Yayin da a ɓangaren Majid kuwa baccin sa na tsawon awanni 3 kafin ya farka. A hankali yake karewa ɗakin nasa kallo kamar wani wanda ke neman wani abu, wanda kuma rashin ganin abin ya sa shi zama shiru, gami da jingina kansa a jikin gado ya lumshe idanuwansa. A karon farko na rayuwarsa da ya fara natsuwa wajen sauraron bugun zuciyarsa da ke tafiya da ƙarfi, wanda har ya kai ga yana iya jiyo sautinta a cikin kunnuwansa. Muradi shi ne abin da ke rayuwa a cikin ƙirjinsa. Muradin da ya sa shi kasa samun sukuni. A zahirance wannan fuskar da idanuwansa suka saba gani ita yake da muradin gani, wanda har ya kai ga zuciyarsa na bugawa saboda haka. Wani irin yanayi yake jin kansa a ciki mai kama da rauni. Idanuwansa ya ɗan lumshe gami da karyar da wuyansa gefe, kamar wani ƙaramin yaro. Yanayin nasa na jiya yake ji na wanzuwa a brain ɗinsa, domin jikinta da ya ɗauki sama da awanni 6 yana ratsa sa, da kuma numfashinta da ke gauraya da nasa. Numfashin da ya kwashe awanni masu yawa yana shaƙa a matsayin iskar da ke taimaka ma nasa numfashin. Shin me yake so? Shi ne abin da yake son tambayar kansa, amma ba shi da dama ko ikon yin hakan, saboda ba shi da wani ikon tambayar kansa abin da yake so, sai abin da brain ɗinsa ta jefo masa.
Wannan dalilin ya sa shi ma bai san me yake so a wajenta ba. Shi dai jinta kawai yake son yi, ƙamshinta, jikinta da komai. Wanda har ya kai ga a yau ya fara jin kansa a wani matakin da yake ji kamar ya yi kuka. Sake takura jikinsa waje ɗaya ya haɗi da soma rolling idanuwansa da suka fara ɗan yin ja. A hankali kuma yake motsa lips ɗinsa kamar mai son faɗin wani abu. Sai dai ko me zai furta, sautin muryarsa ba za ta taɓa bayyana ba. Daga gefe guda kuwa tuni jijiyoyin da ke sadar masa da sha'awa sun fara aika wa zuciya da kwakwalwarsa saƙo. Saƙon da yake jin result ɗinsa na gudana a cikin gangar jikinsa. Wanda hakan ya sa shi lamo don har wani motsi yake ji a ƙasan mararsa. Tabbas wannan shine sabon ibtila'in da kwakwalwarsa ba za ta iya jura ba. Yakan iya jure ciwon da yake ji a cikin jikinsa. Amma wannan baƙon al'amarin da ya fara fuskantar kansa a ciki abu ne da ba zai taɓa iya jurewa ba. Dan ji yake kamar zai zauce, hakan ya sa ya kasa yin komai. Ƙarfe 9 daidai. Shumaya a hankali ta turo ƙofar ɗakin nasa ta shigo. Hannunta riƙe da madaidaicin bowl wanda ta rufe ta da marfi. Mai da ƙofar ɗakin ta ta rufe tana mai aikin rarraba idanuwanta saboda ƙarancin hasken da ta tarar a cikin ɗakin, wanda hakan ya sa ba ta iya kallon cikin ɗakin sosai, sai dai iya saitin ganinsa da take hangowa. Kasancewar akwai blue light na haske da ke ɗan haskawa. Mi Amor, ta kira sunansa a lokacin da take ƙarasowa cikin ɗakin saboda hangosa da ta yi kwance a tsakiyar gadon. Daga shi sai dogon wando, babu riga a jikinsa. Matsawa jikin gadon nasa ta yi ta leƙa fuskarsa. Kamar dai ɗazu idanuwansa a lumshe suke. Yanzu ma da alama bacci yake yi. Abin da ya sa ta shiga wa fuska kenan gami da ijiye bowl na fruit salad ɗin da ke hannunta akan bedside. A hankali ta hauro saman gadon tare da kai hannunta ta soma jijjiga sa. Murya cike da shagwaɓa ta ce, "Please Mi Amor, wake up, kar ka yi bacci kaji. Ga fruit salad na kawo ma, ka tashi ka sha ko kaɗan ne kaji, please." Ta kare maganar cikin sigar lallashi haɗi da magiya, tare kuma da ci gaba da jijjiga sa ko zai tashi. Sai dai ko motsi bata ga yayi ba balle ta sa ran cewa zai buɗe idanuwansa. Da alamar yayi nisa a cikin baccin nasa. Fuska ta sake kwaɓewa tare da ƙara rankwafowa daidai kunnensa. Da wani irin kasalalliyar murya ta ce, "I'm sorry Mi Amor. Kar ka yi fushi kaji, bacci ne ya ɗauke ni shi yasa ban zo da wuri ba. But I'm sorry, please. Ka buɗe idanuwanka, na kawo ma abin da kake so, kamar har da chocolate ma, ka gani?" Ta yi maganar tana mai zarar chocolate daga cikin ƙaramin aljihun rigarta, wacce ta kasance armless marar nauyi. "Ka gani ko Amor, open your eyes." Ta faɗa tana mai sake jijjiga sa, amma ina, bai motsa ba kwata-kwata. Abin da ya sa jikinta yin sanyi saboda ta san idan ya kwana da yunwa to alhaki a kanta ne, domin hakkin kulawa da shi a kanta yake. Wannan ya sa hawaye taruwa a cikin idanuwanta. Bisa dole ta mai da chocolate ɗin kan bedside ta ijiye. Duk sai ta ji ta wani iri saboda rashin samun ta bashi abinci. Ta san kuma cewa dole akwai yunwa a cikinsa. Wayarta da ke kan murfin bowl ɗin ta ɗauka tare da ɗan zamewa a hankali ta kwanta a kan gadon nasa. Juyowa ta yi gare sa ta zuba masa idanuwanta da suke fitar da sheƙin hawaye. "I'm sorry kaji, ba zan ƙara ba. I promise you. Zan na kawo ma abinci da wuri, kar ka yi fushi da ni kaji." Ta kare maganar tana mai rarrar da idanu tare da langwaɓewa a gefensa. Tana leƙan fuskarsa. Kusan minti 8 kafin ta mai da idanuwanta ta lumshe, da tunanin ko bacci zai ɗauke ta. Sai dai duk inda ta so ta yi barcin ta kasa, domin da ta rufe idanuwanta zuciyarta ce take jin na tsananta bugawa. Ga kuma fargabarta wanda take jin ya dawo sabo, saboda tunawa da ta yi da ranar da za a tafi da abbanta don yi masa aiki. A daren ranar sak irin wannan fargabar ta riƙa ji da faɗuwar gaba. Hakan ya sa ta kasa rintsawa, domin zuciyarta ba ta da natsuwa. Duk yadda ta so saƙa alkhairi kuma abin ya ƙi yiwuwa. Hakan ya sa bisa dole ta buɗe idanuwanta tare da kunna wayarta da yanayin damuwa. Ta zuba a sikirin ɗin wayar idanu. Wanda hakan ya sa Majid da ke kwance kuwa soma buɗe idanuwansa da ke a lumshe. Domin ba bacci yake yi ba. Ya dai samu kansa da yin shiru ne, a hankali yake ware idanuwan nasa ƙasa-ƙasa ba tare da ya yi ƙwaƙƙwaran motsin da za ta fahimci cewar dama ba barci yake yi ba. A kanta ya sauke idanuwan nasa da suka fi kama da na 'yan maye saboda ƙamshinta da ya bugar da shi. Kasancewar tun shigowarta da daɗin ƙamshin turaren da ke jikinta ke tashi. Ɗan matsowa kusa da ita yi a hankali saboda kallon hawaye da ya yi a gefen fuskarta. Hakan ya sa shi mai da dubansa ga abin da ya ga take kallo. A kan hoton da ke mamaye a gaban sikirin ɗin wayar nata ya sauke idanuwansa. Kyakkyawar fuskar dattijon da hotonsa ke mamaye kan sikirin ɗin wayar nata ya zuba wa ido yana kallo har na tsawon mintuna.
Duk da cewar ƙwaƙwalwarsa bata bashi komai a dangane da yanayin fuskar mutumin ba, amma haka nan ya samu kanshi da zuba wa mutumin ido kamar mai son nazartar wani abu. Kusan minti 10 kafin ya dawo da kallonsa ga Sumayan. Siraran hawayen da ke gangarowa daga cikin idanuwanta suna mai ɗiga a cikin kunnenta yake kallo. Inda take hakan ya sa shi jin wani iri a zuciyarsa. Bai san dalili ba, amma ganin hawayen ya sa zuciyarsa motsawa har ya kai sa ga hiɗiyan wani abu da ya tsaya a maƙoshinsa. Numfashinsa da ya ɗan yi low ya ja, gami da janye idanuwansa ta hanyar mai da kallonsa ga kyakkyawar fuskarta. Pointed nose ɗinta da ya tafi straight haɗe da ɗan ƙaramin bakinta wanda yake ɗauke da ƙananan leɓɓa yake kallo, da kuma kyawawan idanuwanta da suke fitar da ƙyallin hawaye ta cikinsu. Dandara zaren eyelashes ɗinta da suka ɗan jike da ruwan hawaye wanda take ɗan ƙyafta su kaɗan-kaɗan. Tabbas komai nata daban yake. Musamman yanayinta na yanzu da ya ji yana sukar masa da zuciya, saboda abu ne baƙo da bai saba ji ba. Gaba ɗaya kwana biyun ya canza yanayin kansa daban kamar sabuwar halittar da aka wanzar a doron ƙasa. Bai san me yasa yake samun kansa da yawan kallonta ba, kamar dai yanzu da ya kasa ɗauke idanuwansa daga gare ta. Hakan ya ja hankalinta sosai har ya tilasta mata tsaida idanuwansa akan saman breast ɗinta da tudunta ya taso. Kasancewar rigar da ta sa na da faɗin wuya, hakan ya sa shatin breast ɗin nata bayyana a fili. Wani yar ya fara ji a cikin jikinsa, yayin da lokaci ɗaya kuma ya ji dick ɗinsa na sauyawa zuwa wani abu daban. Kamar dai dama jira take idanuwansa suka yi wajen. Take ya ji kansa na sarawa ba tare kuma da ya shirya ba. Wani numfashi mai zafi ya ƙwace masa. Fitar sautin numfashin da ya sa Sumayan juyowa da sauri ta soke idanuwanta a kan shi. Karab kuwa suka yi ido biyu da shi, wanda ganin hakan ya sa shi kankantar da nasa idanun. A raunace ya zamana suna kallon juna. "Mi amor," ta motsa lips ɗinta da niyyar faɗar hakan, amma kuma sai sautin muryar nata ya kasa bayyana. A madadin hakan kuma hawayen da ke maƙale a cikin idanuwanta ne suka kwaranyo gefen fuskarta. Hakan ya sa ta ɗan lankwaɓar da kai. Sai dai duk da haka ta kasa ɗauke idanuwanta daga cikin nasa. Abinda bata taɓa yi ba a duk zamanta da shi kenan. Wato yawaita kallonsa. Amma sai gashi a yau tana kallonsa kamar wacce bata taɓa ganinsa ba ido cikin ido. Yayin da akan fuskar ta kuwa tsananin rauni ne ya bayyana, wanda har sai da hakan ya kasa ɓoye a cikin yanayinta. Musamman idan ka yi duba da ƙwayar idanuwanta da ke bayyana. Tsananin tarin fargabar da ke zuciyarta da ya sa ta kasa iya riƙe abin da ke ranta. A yau wani kallo na daban take yi wa Majid ɗin. Jinsa take tamkar aboki ko kuma wani ginshiƙinta. Haka kuma jinsa take a matsayin irin na abbinta wanda ba za ta iya ɓoye masa komai ba. Hakan ya sa cikin nunanniyar muryarta da ba ta bata sosai ta ce, "Ina jin tsoro akan komai saboda ƙaddara. Domin ƙaddara tana sauya rayuwa, tana sauyawa daga yadda kai zato zuwa wani abu na daban. Saboda ba zan iya jura ba, mi amor. Zuciya ta fashewa za ta yi, mi amor." Ta kara maganar cikin muryar kuka da ke son ƙwace mata. Gami da riƙo hannun Majid ɗin ta ɗora su a daidai saman ƙirjinta, saboda tana so ya jiyo ƙarfin bugun zuciyarta. Wanda yin hakan ya sa Majid ɗin zuba mata ido baya ko ƙyaftawa. Inda a cikin kansa ko kalaman nata da ya kasa fahimta ne ke yawo suna kai komo cikin ƙwaƙwalwarsa. Ba zai iya tantance ma'anar kalma ɗaya daga cikin kalaman nata ba. Sai dai hawayen da ya gani akan idanuwanta ya sa shi tsira mata idanu baya ko ƙyaftawa. Saboda dama tun a farkon fara maganganun nata yake kallon lips ɗinta. Yana so ya fahimci wani abu daga cikin kalaman amma ya kasa. Wannan ya sa shi ɗan matsowa kusa da ita tare da motsa hannunsa da ke saman ƙirjinta saboda bugun zuciyarta da ya fara juyowa. Yayin da ita ko idanuwanta ta lumshe, wanda hakan ya sa su shaƙar numfashi a tare. Kasancewar ya matso kusa da ita ta yadda suke iya shaƙar numfashin juna, inda kusancin da suka samu da ita ne ya sa shi lumshe idanuwansa, haɗi da ƙara kusantar kansa da ita. A karo na biyu ba tare da sanin cikakken abin da zai aikata ba. Ya ɗara lips ɗinsa a kan nata gami da soma ɗan goga mata lips ɗin nasa. A sanye ya samu nasarar tura lips ɗinta a cikin nasa. Wani irin baƙon abu suka ji na tasowa tun daga ƙasar ƙafarsu har brain ɗinsu. Musamman Majid ɗin da jin laushin leɓɓanta a bakinsa ya sa shi zaucewa. A kiɗime ya tura harshensa a cikin bakinta yana tsotsar lips ɗinsa. Hakan ko kamar ta ƙarawa wuta fetur ne. Domin Majid da bai san me yake aikatawa ba ci gaba yi da sakin lips ɗinta. Yana mai ƙara tura harshensa a cikin bakinta. Dukansu abin a wani yanayi ya zo musu. Musamman Sumaya da jin harshensa a cikin nata ya ƙara gigita ta. Domin wancan kiss ɗin da ya yi mata duk ba ta hayyacinta. A yanzu kuwa ɗanɗanon miyan bakinsa da kuma taushin harshensa ya sa ta kasa iya komai. Wannan dalilin ya sa ba za ta iya faɗin adadin da suka ɗauka a haka ba, domin bacci ne ya ɗauke ta.
Yayin da ta bar Majid ɗin na ci gaba da tsotsar lips ɗinta kamar zai cire su daga jikinta. Wani irin sha yake yi musu irin na yunwa, domin shi a wajensa tamkar abinci ya samu, dan da yawun bakinta kaɗai yake jin zai samu gamsuwa. A haka shi ma har barci ya ɗauke sa. Sai dai duk da baccin yake yi bai bar ta ba, da zarar ya yi motsi to sai ya sha lips ɗin nata. Ƙarfe 6 na safe. A hankali Biloniya Dawud ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, domin a tunaninsa Majid ɗin shi kaɗai ya kwana a ɗakin. Hakan ya sa shi kunna wutar ɗakin. Da bayyanar sai ya sa shi sauke idanuwansa a kansu. Kwance suke akan gadon manne da juna tamkar cingom. Haka suka dunƙule a cikin blanket ɗaya. Bacci suke yi cike da natsuwa yayin da Sumayan ke manne a chest ɗin Majid ɗin. Rabin jikinta sanye da blanket. Idanu Biloniya Dawud ya zuba musu yayin da murmushin da ke kan fuskar sa kuwa ya kasa ɓuya. Ƙwarai ya yi farin cikin ganin su a haka, bai kuma so a ce ya katse su daga baccin da suke yi. Sai dai ya zama dole domin ƙarfe 7 daidai jirgin su zai tashi. Gashi kuma lokaci na tafiya. Hakan ya sa shi komawa da baya a jikin ƙofar tasu ya tsaya ta yadda ba za su iya hango shi ba. A nutse ya soma knocking ƙofar. A cikin bacci ta jiyo bugun ƙofar, wanda hakan ya sa ta tashi a zabure tare da gyara blanket ɗin da ke jikinta. Ido ta zuba a ƙofar ɗakin da ke ɗan buɗe don ganin kowa yake knocking ɗin, sai dai rashin ganin mai knocking ɗin ya sa ta ɗan ɗaga murya. "Waye?" Ta tambaya tana mai ƙoƙarin gyara wuyar armless ɗinta da ya zame gami da zara hannun Majid ɗin da ta ji su akan waist ɗinta. "Ki tashi, Majid, domin ina ga kun kusan makara, ƙarfe 7 daidai jirgin mu zai tashi." Muryar Biloniya Dawud ya dira a cikin kunnenta, wanda hakan ya sa ta saurin sauke blanket ɗin da suka lulluɓa ta rufe jikinta, inda Biloniya Dawud kuwa ba tare da ya jira ya amsar ta ba ya juya. Jin alamun tafiyar sai ya sa ta sauke ajiyar zuciya, tare da ɗan sa hannunta ta dafa goshinta. Kasancewar tashinta da yayi ya haifar mata da ciwon kai, ga kuma sabon faɗuwar gaba da ta ji ya zo mata. Idanuwanta da suka ɗanyi duru-duru ta ɗaga tana mai kallon agogon da ke ɗakin, da ya nuna mata ƙarfe 6 har da wasu mintuna. Ɗan muskutawa ta yi haɗi da waigawa gefenta. Ta sauke idanuwanta a kan Majid ɗin da ke kwance. Duk gashinsa ya warwatse a kan filo, yayin da idanuwansa kuwa suka kasance a lumshe. Baccinsa yake cike da natsuwa. Kyawawan lips ɗinta da suke a ɗan buɗe ta tsirawa ido. Hakan ya sa take duk abubuwan da suka wakana a tsakaninsu daren jiyan ya soma dawo mata. Lips ɗinta ta yi saurin shafawa, domin sai lokacin ta ji suna yi mata zafi. Wani irin abu ne ya kasance da ita jiya? Zuciyarta ta jefo mata tambayar da ya sa ta ɗan lumshe idanuwanta. Haɗi da jin wani abu na yawo a cikin jikinta. Domin take ta ji duk kunya ya rufe ta. Hakan ya sa ta muskutawa tare da yaye blanket ɗin da ke jikin nata. A nutse ta zuro da kafafuwanta ƙasa daga kan gadon gami da miƙewa tsaye. Saboda ta sani idan ta tsaya lokaci zai ƙure musu. Wannan ya sa cikin ɗan sauri ta nufi hanyar fita daga ɗakin nasa. Domin ko sallar asuba ba ta yi ba, balle a je ga ta yi wanka ta shirya. Kana shi ma ta zo ta shirya sa. Buɗe ƙofar nasa ta yi ta fice zuwa ɗakinta. Inda tana shiga ta zare armless ɗin da ke jikinta tare da ɗaura towel ta wuce bathroom. A gurguje ta yi wanka haɗe da ɗauro alwala. Sannan ta fito hannunta riƙe da wani ɗan towel tana mai goge jikinta da ke ɗauke da danshin ruwa. Ba tare kuma da ta tsaya wani shafe-shafe ba, ta zura jallabiya a jikinta tare da tada sallah. Wanda har sai da ta idar kafin ta zo gaban mirror ta soma shafa mai a jikinta. Sassauƙar lotion mai ƙamshi ta shafa a jikinta. Kayan da ta sanya ba masu nauyi ba ne ba. Pink color ne, straight gown na kamfanin Batik ta sanya, wanda ya yi mata matuƙar kyau. Kasancewar kuma rigar mai hannun armless ne ya sa ta ɗaure denim jacket blue color a kai. Masha Allah, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ƙarasowa gaban mirror ta yi domin duba kanta. Sai dai ganin kanta a cikin madubin ya sa ta yi surrender tana mai kallon shigar nata. Domin ita kanta ta san da cewar ta yi kyau sosai yau ɗin. A haka idan ka kalle ta tamkar mai sukuni da farin ciki. Akasin haka kuwa fama take da matsanancin fargaba da kuma wani irin tsoro da ke neman lulluɓe ƙwarin gwiwarta. Ba don komai ba kuwa, sai don saboda tafiyar da za su yi, wacce bata san da wani irin sakamakon za su dawo ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta maimaita akan harshen ta saboda samun sauƙin Allah akan abin da za su tunkara. A sanye kuma ta janye idanuwanta daga mirror. Tsaye ta yi tana mai karewa ɗakin kallo tare da tunanin kada ta manta wani abu. Tana a haka ta soma jiyo tashin hayaniya a falon, wanda hakan ya sa ta nufar ƙofar fita. Hannunta riƙe da trolley tana ja har ta iso bakin ƙofar. Murɗa handle ɗin ƙofar ta yi ta sako ƙafafuwanta waje, wanda hakan ya yi daidai da fitowar Biloniya Dawud daga ɗakin Majid ɗin. Yayin da a falon kwaleji Kaltum ce zaune ita da Sultan da kuma Dr. Muhammad.
Fitowarta ya sa duk suka mai da idanuwansu gare ta, musamman Sultan da ganinta ya sa zuciyarsa narkewa, ba ma kamar yanzu da suka yi ido huɗu da shi. Wani irin kallo ya jefa mata da ya sa ta janye idanuwanta, ta mai da dubanta ga Biloniya Dawud da ke tsaye yana riƙe da hannun Majid.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka san mu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku ta yi luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, Za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shape ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark, wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da Mai Gida Welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.